Shahararren mawaƙi, shahararren jarumi a masana'antar Kannywood, ma'ana dai Dauda Kahutu Rarara, ya sake fitowa da wani sabon batu wanda ya jawo mai cece-kuce, yayin da a kwanakin baya dama ya zo da irin wannan batu wanda a kwanakin bayan ma ya ja mai sabon cece-kuce, yayin da yanzu haka ya sake ɓare wani a leda. Lallai babu shakka Dauda Kahutu Rarara, mun sani kun sani cewa da shi ne wanda ya ba mu ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa an zaɓi shugaban ƙasar yanzu Bola Ahmed Tinubu. Yayin da Dauda Kahutu Rararan yanzu kuma ya fara sanja akalar tafiyarsa ta wajen nuna cewa jam'iyyar ba ta da nagarta. Sai dai har yanzu ba mu ji ya faɗi jagoran jam'iyyar APC ba. Haka zalika shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana shi a matsayin wanda ya yi sanadiyar taɓarɓarewar wannan hali da ake ciki. Lalle babu shakka Dauda Kahutu Rarara ya sake fitowa ya yi wata babban magana a dangane da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma dangane da tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Janar Muhammadu Buhari. Yayin da Bola Ahmed Tinubu da kuma shi kansa Janar Muhammadu Buhari suke shugabanni a ƙasa Najeriya, musamman dai shi Bola Ahmed Tinubu tun da yanzu ne yake kan tenuwarsa. Lalle babu shakka Dauda Kahutu Rarara yana yaba masa, haka zalika yana yabansa ɓangaren yanayin yadda yake gudanar da aikinsa cikin tsoron Allah da kuma natsuwa. Sai dai yana kushe tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Janar Muhammadu Buhari, yayin da ya sake bayyanawa a karo na biyu cewa lalle shi bai ya faɗa kuma ba zai janye furucinsa ba a dangane da tsohon shugaban ƙasar Najeriya cewar shine nan sanadiyar dukkanin rushewar tattalin arzikin ƙasa Najeriya da kuma tsadar dala da kayan masarufi da ake fama da su a ƙasar ta Najeriya. To lalle babu shakka duka musabbabinsu shine Muhammadu Buhari, wanda shine nan sanadiyya kuma shine sila wanda duk abubuwan da suke faruwa idan ba dan shi ba da tuni wa'annan abubuwa ba su kai haka ba. Yayin da abubuwa suka tozarta, haka zalika suka ta'azzara a dangane da yanayin tsada na kayan masarufi da kuma yanayin yadda talaka ya rasa inda zai je ya sa hannunsa ya sha. Lalle babu shakka a daidai lokacin ne ake neman taimako. Akan hakan kuma shi Dauda Kahutu Rarara ya fito da waɗannan sababbin kalamai nasa. Sai dai ta wani ɓangaren waɗansu mutanen sun fara kiran Dauda Kahutu Rarara da cewa a ita kanta kaza ci ki goge baki, ma'ana dai ya ci ya goge baki, duba da yanayin yadda aka sani muka sani cewa ne nan wanda ya ba mu ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa mun zaɓi tsohon shugaban ƙasar Najeriya wanda ya fito takara a da muka ɗau ƙuri'unmu muka maka masa, ma'ana dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda a lokacin da ya fito tenuwa ta farko Dauda Kahutu Rarara shi ya yi tallansa, a tenuwa ta biyu ma shi ya yi tallansa. Kazalika bai taɓa kushe shi lokacin da yake kan kujera ba, sai yanzu da baya kan kujera. Ma'ana dai waɗansu mutanen suna ganin cewa Dauda Kahutu Rarara yana yi wa waɗanda suke ba sa kan kujera a ita kanta butulci ne, amma idan dai har mutum yana kan kujera to fa Dauda Kahutu Rarara zai ta lallaɓa ka wajen ganin cewa ya yagi rabansa, kuma wajen ganin cewa ya lallaɓa kan baka wofantar da shi ba a dangane da tafiyar siyasar da ake yi. Akan haka Dauda Kahutu Rarara waɗansu suke kiransa da cewa kaza ciki goge baki, waɗansu kuma suke ganin aibinsa a dangane da yanayin tozarta waɗanda baya tare da su ɗin idan ya basu yake yi, wanda idan mulki ya baka ya baka. Akan haka ake kira da shi kansa Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya na yanzu akan cewa ya kiyaye da Dauda Kahutu Rararan, ma'ana dai taka tsantsan da shi, duba da wataran idan baya kan gwamnati to lalle babu shakka shine abokin gabansa lamba ɗaya, duba da yanayin yadda Dauda Kahutu Rararan ya shahara wajen ƙwarewa ya yi wannan aika-aika wajen ganin cewa ya yabi mai mulki ya kuma tozarta mara mulki. Masu mu na yau da kullum, ba mu san menene a bakunan ku ba. Shin fatan alkhairi ne akan yanayin yadda Rarara ɗin ya kasance a yanzu haka, ko kuma dai za ku yi mai nasiha ne akan cewa ya kiyaye wajen ganin cewa ya kyautata wa 'yan adam kowa da irin yanayin yadda Allah ya yi shi?